Madalla, barkanmu da dawowa. A Malam Idris, kafin mu je hutun rabin lokaci muna bayani ne akan tanajin da Pi ta yi, wanda ke kusan ita komi ta tattara a gidanta ne, ba ta ƙoƙari ta ce za ta aro abin komi nata take da shi. So now, menene ci gaba akan hasashen da duniya take yi akan nan gaba za a koma amfani da kuɗi bai ɗaya? Musamman ma masana yau da gobe sun duba sun ce eh, za a amfani da kuɗi bai ɗaya, maganan shugabanci na duniya za a samu shugaba bai ɗaya, ƙarshe ma eventually za a koma ana bauta ma addini ɗaya. To amma malamai masana sun yi fassara cewa wancan maganar addini sai ga masu imani ne kaɗai, amma mafi yawanci za a koma ana bauta ma kuɗi ne, ma'ana kowa kawai neman kuɗi yake yi, shine maganar addini bai ɗaya. Sannan shugaba kuma ɗaya, musamman misali a ce super power America za ta zama ita ce duk abin da ta faɗa shi kawai duniya za ta ɗauka, wannan ɓangaren kenan. Sai kuma kuɗi bai ɗaya, za a manta da maganar takarda, kuɗi za a shafe. To sai aka ce to menene zai maye wancan? Sai aka tunanin cewa ai Pi Network ɗin nan shi ne ake tunani, saboda irin features ɗin da kuma tanajin da ake da abubuwa da ya tattara ya zo da su. To duk masana duniya suna ganin kaman babu shakka Pi Network nan gaba shi ne zai zama kuɗin da za a yi amfani da shi. A bincike da hasashe irin naku, yaya kuka yi ganin wannan magana?
Eh, wannan maganan an sha tattauna ta gaskiya. Kuma wannan duka batun duniya za ta koma ƙarƙashin shugabanci ɗaya, za a ringa amfani da kuɗi ɗaya, masana manya-manyan masana duk sun yi magana akan wannan abu. Kuma wannan yana da alaƙa da siyasar duniya ne. Har gobe shuwagabannin da suke mulkar duniya suna so su dawwama a kan cewa su ne suke mulkar duniya sai yadda suka so. So batun shi kuma komawa amfani da kuɗi guda ɗaya a duniya, wai shi ma wannan an ta yin maganganu duka a kai. Eh, an ta maganganu a kai. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa, akwai waɗanda suke ganin cewa wannan kuɗin da ake so a koma kashewa guda ɗaya shine Pi Network. Duk da akwai ɓangare su ma waɗanda suka ce wannan ba gaskiya ba ne. Duka wannan abu ne wanda tsakanin masana na kowane ɓangare kowa yana faɗin abin da ya sani da abin da yake hasashe ne a kai. So batun cewa za a koma za a daina amfani da kuɗin takarda, wannan shine ya fi zama standard abu wanda ake hasashen nan ba da jimawa ba zai zagaye duniya ma gaba ɗaya.
Kusan an ɗauko hanya.
An ɗauko hanya. Eh, tuntuna an ɗauko hanya kuma ana kan hanyan yanzu haka. So amma dai bai kai matakin da za a ce an daina amfani da kuɗin ba gaba ɗaya dai yanzu. Amma ko mu idan muka duba yanayin yadda ake mu'amala na kuɗi yanzu, za mu ga kusan komai ya koma online. An koma amfani da electronic money wanda muke ce ma virtual currency. Irin wannan wanda muke amfani da shi na banki da shauran abubuwa na crypto. So shi batun cewa Pi Network shine kusan global currency abu ne wanda da yawa da yawa, musamman waɗanda suka biyo tafiyan, ana ta maganganu akan haka. So amma inda ake tunanin abu ne wanda zai yi matuƙar wahala ya yiwu. Saboda wannan batun global currency ba a buƙatar liquidity token wurin yin wannan abun. Saboda duk wani token wanda yake da liquidity ke wanda yake da wannan volatility ɗin, to gaskiya ba a cika irin wannan hada-hadan da shi ba. Saboda yawan hawa da kuma yawan sauka. In da a ce misali stable coins ne, to kusan in baka manta ba Pi an fa ƙirƙire shi ne akan stable coins ne. Daga baya kuma aka zo aka mai da shi liquidity token bayan ya shiga kasuwa, kamar yadda muke gani har yanzu a matsayin liquidity token.
Yawwa, to a nan bari in ɗan interrupting ɗinka. A ɗazu kafin mu je hutun rabin lokaci, ai ka yi bayanin cewa yanzu aka fara ginawa. To ka ga wani lokaci in kana gini, mu ɗauka gini dai haka wanda mutane za su gane, za ka zo ka ga nan kai nan gurin ina ganin ya kamata a fasa, a yi kaza, a sa kaza. Da nan muka ce a sa ƙofa, amma ina ganin kaman a toshe a maida ƙofar can.
To baka ganin abin da ke faruwa da Pi kenan, tunda gina shi ake yi, in aka ga kaza gobe kuma a canza a ga kaza?
Eh, wannan duka duk yana da alaƙa da wannan. Amma shi ɓangaren liquidity token da stable coins abu ne wanda su tun ran gini tun ran zane. Shi misali in Pi Network misali zai ya tabbata stable coins ne, to da tun ran da zai shiga kasuwa a stable coins ɗin shi zai fito. Saboda shi stable coins da liquidity token suna da bambanci. Shi stable coins akwai matakin da duk darajar da zai yi ba zai wuce wurin ba. Sannan duk saukan da zai yi ba zai wuce, akwai matakin da ba zai wuce nan ba shi ba. Kamar misali, kaga muna da stable coins da yawa a cikin kasuwar crypto, irin su FUSD, su USDT, su USDC. Akwai waɗanda stable coins ne wanda suke daidai da dala 1. Duk yanda za su hau ba za su wuce darajar dala 1 ba. In dala ta hau za su hau, in ta sauka za su sauka. So akwai kuma ma stable coins waɗanda ba su kai su daraja ba, amma stable coins ne. Za ka ga wani stable coins ɗin ma ko kwatan dala bai kai ba, amma baya fluctuating, kullum yana wuri ɗaya ne. So su irin wa'innan project ɗin, ran da za su shiga kasuwa a haka za su fito. Amma duk idan token ya fito a matsayin liquidity token, idan ya fito a matsayin liquidity token, abu ne mai matuƙar wahala a ce kuma an juya shi ya koma stable coins.
Amma ba impossible ba ne. Yana dai is very difficult zai
Is very difficult. Abin da zai faru, ba wai ba za a iya ba ne, za a iya, amma inda matsalan take a wurin investors na project ɗin ne. Yanzu misali sai aka ce za a maida Pi Network stable coins. So akwai waɗanda sun siye shi misali tun yana dala 2. Tun yana dala 2. Akwai waɗanda kuma misali sun siye shi ƙasa da dala 1. Akwai wanda sun siye shi dala 1. Sai aka ce za a maida shi stable coins, zai zamana gaba ɗayan shi zai koma darajar shi ba za ta ringa haura dala 1 ba misali. To kaga an cutar da wasu, wasu kuma an wannan ɗinsu, an daɗaɗa masu. So shine babban damuwa. Saboda shi kamar yadda na faɗa maka, shi stable coins da liquidity token, daga lokacin da aka ce za a sa su a kasuwa, ko in ce daga lokacin da suka shiga kasuwa, to kai daga lokacin ne za ka san wannan token ɗin akan ma wane algorithm aka ƙirƙire shi. An ƙirƙire shi ne akan stable coins ko kuwa an ƙirƙire shi ne akan liquidity token. So kaga shi Pi Network kafin ya shiga kasuwa, duk wanda ka tambaya zai gaya maka shi cewa Pi Network ba liquidity token ba ne, stable coin ne. Saboda a haka suka rubuta white paper na farko na project ɗin, a haka kuma suka rubuta na biyu cewa shi ba liquidity token ba ne. So amma da ya zo ya shiga kasuwa, sai muka ga shi ya fito a matsayin
Bari mu yi ƙoƙari mu ga yadda mutanenmu masu jin yaren Hausa za su gane menene wannan liquidity ɗin nan da ake ta magana. Duk da dai mun sha a programs ɗin mun ɗan sha fassara, amma za ka ga har yanzu akwai masu shigowa. Waƴansu irin wannan terms ɗin kalamai ne wanda yake na yaren abin nan ba su san.
Yawwa. To shi liquidity token, token ne wanda ake sa mai liquidity. Shi wannan liquidity kuɗi ne. Kuɗin da ake sa mai shi ne liquidity ɗin shi. So amma shi yana da high volatility, yana yawan hawa da yawan sauka. Shi token wanda yake yawan hawa da yawan sauka shine wanda yake misali za ka iya ganin shi yanzu yana dala 10, anjima ka gan shi dala 5 ko ƙasa ma da dala 5. Ko yanzu misali yana dala 1, anjima za ka iya ganin shi dala 2 ko dala 3. To wannan duk inda ka ga token mai wannan abun, to liquidity token ne. Shi stable coins in ka ga shi yanzu a dala 1, anjima ma in ka dawo a dala 1 za ka ga shi. In ya sauka ne ka ga shi irin 0.99, irin bai wuce ya sauka da 1 cent ba. Wanda zai is hardly ka ga ya sauka da 5 cent. Zai wahala stable coin ya sauka da 5 cent. Shi kamar yadda na faɗa, liquidity token baya zama wuri ɗaya. In ma ka ga ya zauna wuri ɗaya, ana ce ma wannan abun consolidation, ko mu ce mai ranging, ko mu ce mai choppy market. So shi ne za ka ga yana ranging, zai iya ɗaukan sati ɗaya misali yana dala 1 ko da ɗigo ɗaya, sai ya ce ya sauka dala 1, ya dawo kai dala 1, In ya ɗan ɗaga ya koma a dala 1.1 can. To a nan wurin in yana wannan yawon shine ake cewa yana matsayin consolidation, ma'ana yana yawo a wuri ɗaya. So amma akwai abin da ake ce ma wannan breakout candle, wanda idan ya fito, to shi kuma dole dai cikin biyu za a yi ɗaya: ko coins ɗin ya ci gaba da sauka ko kuma ya ci gaba da hawa. In an samu bearish breakout candle, zai ci gaba da sauka; in an samu bullish breakout candle, zai ci gaba da hawa. So su kawai bambancin wannan liquidity token ɗin da stable coin shine kawai wannan fluctuating ɗin.
Okay, hawa da sauka.
Wannan yawan shi liquidity token shine yake da fluctuating, irin su Bitcoin, Ethereum, Ripple, waye, ADA, su waye, su ko duka wa'innan liquidity token ne. Su kuma stable coins su ne irin su USDT, USDC, FUSD da shauran dai irin waɗannan, wanda ko da yaushe su idan ka je za ka ga su a wuri ɗaya. Kuma su an ƙirƙire su ne saboda wancan token ɗin da yake da wannan volatility ɗin. Saboda idan kasuwa ta rikice, za ka iya sauri ka sai da wannan liquidity token ɗin naka a baka wancan stable coins ɗin. Ma'ana za ka yi saving ɗin kuɗinka a kan wancan stable coins ɗin ne. Za ka yi saving ɗin shi ne. Saboda in ka sai, misali ka sai da liquidity token an baka liquidity token, kaga har yanzu kana cikin matsala. Ko da kasuwa ta ci gaba da zuba dai, har da kai za a ce, saboda ka sai da liquidity token ne, ka sai liquidity token.
Allah shi kyauta. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu ɗan dawo baya kaɗan wajen maganan features ɗin nan na cikin Pi. Yaushe ake harsashe cewa utility ɗin nan zai zama stable, za a shiga a yi abin nan, tunda kowa abin da yake harara kenan, inda zai shiga yayi kasuwanci, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza da sauransu?
A wannan batun hasashen lokaci, gaskiyar magana a yanzu dai babu wani katamaiman cewa daga yanzu zuwa lokaci kaza za a yi wannan abu. Idan muka duba yadda tafiyan Pi Network yanzu take yi, suna ɗora abubuwan ne ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Da zarar an sa an ɗora wannan ko ana kan aiki akan wannan, za ka ga daga baya kuma wani ya zo. To ba abu bane wanda za a ce wai an sa lokaci, a ce wai zuwa lokacin ne za a yi. Saboda har yanzu akwai developers waɗanda har yanzu suna, wasu ma ba su shigo ba, daga baya za su shigo. Wasu suna kan ƙirƙiran abubuwa akan ecosystem na Pi. Akwai wanda kuma already sun ƙirƙira, suna matakin verify. Akwai waɗanda kuma ba ma su ƙirƙira ba, duka za su zo su kuma su ɗin ma duka za a duba duk wanda nashi ya wuce wannan tantancewan da su core team na Pi suke yi, za a ɗora a wannan abubuwan nashi akan ecosystem na Pi. So ba shi da lokaci. Ba yanzu dai an fara, mun san lokacin misali da za a ce eh an fara ɗora abubuwa, amma dai ranar gamawa babu wannan lokacin gaskiya. Yawwa, babu.
A ba wai a gama ba, yanda kamar a shiga a fara hada-hada nake magana.
Yawwa, so batun shi ma wannan duka duka akan abu ɗaya ne, saboda abubuwan hada-hadan daban-daban ne, kala-kala ne. Ya danganta da kai hada-hadan me kake so ka yi a kai. Za ka ringa dubawa idan an ɗora irin abin da kake so ka yi, to za ka iya zuwa walau ko kai ma ka ɗora kayanka ko kuma in siya za ka yi, duka za a zo. Amma a batun irin ka san a baya sun faɗi cewa za a tafi mainnet da utility apps guda 100. Amma dai har yanzu wannan utility apps ɗin guda 100 har yanzu dai ba su fara aiki ba. Amma dai sun tabbatar da cewa suna kan ecosystem na Pi. Suna kan ecosystem na Pi, amma dai ba su fara aiki ba. Wanda kuma wannan da zaran sun fara aiki, dole announcement zai fito daga wurinsu wanda kowa zai sani. Kuma tunda su mutane ne wanda dama ba yawanci update ɗinsu sai dai mu gani a application. Za a yi kaza, an fara kaza, irin haka ne.
Okay. Akwai ƙananan tambayoyi wanda yake kun sha amsawa kuma tun shekara 5, 6 baya har zuwa yanzu ana yi, saboda kullum ana samun masu shigowa. Wayan za su ce su ba a yi musu KYC ba, wayan za su ce ai ba a yi musu migration, wayan ga su nan dai irin ƙananan tambayoyi.
Eh, so wannan shi ma shi ne kusan abu yanzu wanda yake da mahimmanci ma sosai. Saboda za ka ga akwai mutane da yawa waɗanda Har yanzu ba su samu KYC ba. Wasu kuma an tura masu KYC amma ba su yi ba har aka ɗauke KYC ɗin. To irin waɗannan dole sai dai su jira sai idan an sake tura musu. Akwai kuma waɗanda sun yi KYC ɗin, har yanzu migration ne ba su yi ba. Wannan mainnet checklist ɗin nasu akwai abubuwan da ba su riga sun kammala ba, wanda su ma duk wanda ya san yana da wannan matsalan zai je ya duba ne ya ga meye, a wane mataki yake. Wannan step 9 ɗin nan, tun daga na farko har zuwa na tara, ka duba a ina, a wane mataki ka maƙale. Shin ka gama komai ko baka gama ba? Idan baka gama ba kuma gashi ka san a matakin da kake, sannan baka san yadda za ka yi ba, to za ka lalubi wanda ya san yadda ake abun ne ya guiding ɗinka domin ka tsallake. Sannan akwai waɗanda sun yi KYC, su kuma ba a verify na KYC ɗinsu ba, har yanzu suna under review. So yawanci waɗanda suka sami irin wannan matsalan, gaskiya wurin submitting na KYC akwai kuskure. Eh, ya danganta kuma kuskuren, idan ƙaramin kuskure ne za a yi verify ɗinsu. Akwai matakin da in ya kai za a yi verify ba. Idan wani kuskure ne, wani mistake wanda yana da girma, to dole za a dawo masu da KYC ɗin sai sun sake. Kuma in an dawo da shi, za a gaya wa mutum cewa akwai abu kaza da abu kaza da baka yi ba ko baka sa abu
Dama shi daɗin Pi, duk matsala za a indicate maka, a ce kana da matsala guri kaza, ka gyara. Yes, ba sa shiru.
Yawwa, to za su dawo wa mutum da shi. Duk wanda ya ga ya yi KYC da daɗewa, har yanzu yana under review, to ya ringa dubawa a koda yaushe, zai iya ganin an yi verify ɗin shi. In kuma ba a verify ba, za su dawo maka da KYC. In sun dawo, a ƙasa mutum zai ga sun sa mai resubmit, ma'ana zai ƙara Yawwa, yawan nan KYC ɗin.
sake.
Kuma in sun dawo da shi ɗin, za su yi maka bayani cewa ga dalilin da ya sa ba a verify na KYC ɗin.
Wani ya tambaye ni, kada in manta, cewa yara ƙanana da ake musu, wai ya ake tunda sai mutum ya kai 18 years, to su kuma ba mutum
Ka san mutanen mu akwai dabaru kala-kala. Akwai wanda bai kai wannan shekaru 18 ɗin ba. So abin da suke yi shine wurin fitar da wannan NIN slip ɗin nan, wannan plastic one ɗin. So ana zuwa editing date of birth ɗinsu ne.
To amma ai wajen KYC ana fa ganin fuskar mutum.
A fuska ba?
To amma kuma za a ga ai fuskan nan na ƙarami ne kuma shekarun kuma.
Sosai. Ka san idan misali akwai yaron da zaka ga in kai zooming na fuskan shi a kyamara, za ka ga ya cika wannan To irin wannan ba a cika saurin ganewa ta fuska da wuri ba.
Ya cika, eh.
Inda zarar wannan dai editing na date of birth ɗin wanda ake yi a kati shine kawai abu hanya mafi sauƙi da suke bi domin yi wa wanda bai kai shekara 18 KYC ba. Don batun fuska abu ne mai sauƙi a zooming a maida fuskan na babban mutum da sauransu a wannan. So wannan shine hanya da suke
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun dai ji batutuka da muka tattauna akan maganan Pi. To bari mu je mu ɗauki hutun rabin lokaci, za mu dawo kuma sai mu shiga ɓangaren mu na Sidra insha Allah.